Binta Siga, ina da mangwaro Binta Siga, tati tati kai Binta Siga, ina da mangwaro Binta Siga, ni Haibat waƙa na buga, ina kuke ladies ku jijjiga a dandalin nan ba jaga-jaga.
Dandalin nan ba jaga-jaga. To, mu karkaɗa, ƙirji da ƙugu mu ɗan kaɗa.
To kaji. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai sunana Habiba Hassan, wacce aka fi sani da Haibat Official. Ni dai an haife ni a 2002. Na yi makaranta na a Brigade, na tashi a Brigade. To, har dai aka zo wannan lokacin. Gaskiya ban daɗe da fara waƙa ba, ina ga ba za a wuce irin shekara 3 ba. To, gaskiya waƙata ta farko Binta Siga sunanta. To waƙar Binta Siga dai kamar dai ina rera ta ne haka, ni da kaina nake ɗan rera ta kamar ban ma yi tunanin zan yi waƙanta ba. To haka dai sai wani abokina ya zo muna tare da shi saboda shi yana waƙa haka ɗan hip hop ne. Muna zaune da shi sai yake ce min wannan waƙan naki zai yi salon hip hop in kika yi. Sai na ce hip hop kuma ni na iya waƙa ne? Sai ya ce za ki iya mana idan har kina so. To haka dai yana ja ina ja har dai ya rinjaye ni ya ce min mu je studio ɗinsu a yi wannan waƙar. Sai muka je aka yi wannan waƙar ta Binta Siga. Shi ne dai to taƙaitaccen waƙar Binta Siga. To, Binta Siga ina da mangwaro Binta Siga, tati tati kai Binta Siga, ina da mangwaro Binta Siga, ni Haibat waƙa na buga, ina kuke ladies ku jijjiga a dandalin nan ba jaga-jaga.
Binta Siga, ni Haibat waƙa na buga, ina kuke ladies ku jijjiga a dandalin nan ba jaga-jaga. To, mu karkaɗa, ƙirji da ƙugu mu ɗan kaɗa. Buɗe kar mu gangiɗa harkan tamu ba a yin faɗa.
To kaji. To a gaskiya idan na ce maka ga abin da ya ja hankalina na rera waƙar Binta Siga na maka ƙarya. Kawai dai ni abin da na sani tun ina ƙarama ina son waƙa kuma ina son mawaƙa sosai. Ina yawan jin waƙa. Shi ya sa ma nake tunanin wata rana zan iya yi nima. Haka sabida ban yi tunanin waƙan ya je inda ba a tunani ba. Sai dai yawan kira da yanayin haka dai online comment ɗin da mutane suke min sosai. Ta nan na san waƙan ya je inda ba na tunani. To ƙalubalen kuma da na samu haka a area ne, sabida ban taɓa ba da waƙan a area ba. Kawai sai na samu labarin waƙan ya zo area. To in na fita haka ina jin mutane suna irin cewa ga mai Binta Siga waye waye. To abin nan dai sai in dinga jin wani iri. To wata rana wani lokaci in ji farin ciki waƙata ta je inda ba a tunani. Wani lokaci kuma in ji ɗan damuwa kamar yanayin kiran da ake min in na zo wucewa. To shi
Kin ƙara yin wata mai kama da ita?
Ban ƙara yin makamancinta ba kuma ana ta tambaya ta in yi two ɗinta. Akwai two ɗinta kawai sakinta ne ban yi ba.
Mutane za su tara.
Ba za a gaya maka ba. Kawai a tara in an sake ta. Na yi fina-finai wasu ma bana riƙewa, amma dai fim ɗin da na fi riƙewa, na fi so, na fi yin abubuwan da ya kamata ban manta da shi ba. Sunan fim ɗin Burin Masoyi.
Wannan shine yayan Kairat ɗin da ake faɗa? Wow!
Na taka rawar budurwar Yaya Nasir wacce suke rigima a cikin gida da cousin ɗinta. A gaskiya na fi son wani scene ɗin da na fito a kwance. Ina danna waya ina kallon TikTok, sai Shamsu ɗan iya zo ya anshe wayan. Na tashi muka ɗan yi hayaniya. Ina son wannan wajen.
Malam, waye kai?
Ba ki da kunya ko?
Bayan shi na ƙara akwai Asin da Asin, fim ɗin Adamu. Fim tun ina ƙarama ina da sha'awar fim gaskiya, sabida ina yawan kallon fina-finan Hausa, suna burge ni kuma. Shi yasa tun ina ƙarama nake da sha'awar fim. To, ta wani ɓarin an yi supporting ɗina, ta wani ɓarin na samu tsaiko. Ta inda na samu tsaiko ta irin 'yan layi haka maƙota. Gaskiya na samu tsaiko sosai. Irin ana nuna wa mamata kar a bar ni in yi fim, sabida fim wani abu yara suna samun lalacewar tarbiyya ko wani makamancin haka. Irin dai kushe haka sosai. To har dai ta fara cewa anya zan yi kuwa. To kawai dai da muka samu zama na fahimtar da ita, sai ta bani haɗin kai. Ba haka ba ne ba. Rayuwar masana'antar fim rayuwa ce ta darasi da faɗakarwa da komai da komai. Idan mutum ya so lalacewarsa, ba wai sai a fim zai lalace ba, sabida fim masana'anta ce, kuma masana'anta babu yanda za a yi a samu matsala a cikinta. Sai dai in a waje za ka je ka yi abinka, amma fim ba shi da matsala. Idan ka ce samari da yawa, ai irin da yawa ɗin nan kenan. Saurayina ɗaya. To ko da can ne irin gaskiya ba ni da tara samari. A da baya akwai saurayina ɗaya tun na yarinta, amma a yanzu kuma ba ma tare da shi, kuma a yanzun ma saurayi ɗaya gare ni. Gaskiya tun kafin ma waƙa ina da samari sosai da suke cewa suna sona. Amma ni abin da na ɗauka da saurayi shine wanda kake so a zuciyarka, shine za ka kira shi da saurayi a ko'ina. To, wanda ya fara sani a Kannywood, Hannatu Bashir, ita ce uwar ɗakina. In ka ce samari da yawa kenan. Saurayina ɗaya a Kannywood. Gaskiya baran faɗi sunan shi ba. To, mawaƙa, jarumai ko kowa da kowa. Kowa yana burge ni. Aminiya ta ɗaya, sunanta Fati. Ƙawata ce tun kafin Kannywood. Insha Allah. Da ran da Allah ya yi. To, har da su kalan miji? To, ni dai gaskiya ban ce ga kalan mijin da nake so in aura ba. Duk da dai ina da ra'ayin wanda nake son kalar shi in aura. Amma dai Duk wanda Allah ya zaɓa.
Wai ga waɗanda misali suke da sha'awar zuwa su tunkare ki, to duk wanda ya ji baya cikin lissafin waɗanda kike so, kin ga ba sai ya zo ya sha wahala.
To kaga shi yasa ba zan ma faɗa ba.
Su jarraba sa'a su.
In ka ce ƙofa a buɗe take, mutane su zo, kamar irin ana gayyatar mutane ne fa ba adadi. Kawai dai duk wanda Allah ya kawo, to da shi za a yi. Ko yanzu ne. Ni ban taɓa yaudarar saurayi ba. An taɓa yaudara ta. Akwai wani saurayi na. Na so shi sosai fiye da komai. To yaudarar dai da ya min shi ne aure ya yi. Kuma bikin ma duka bai wuce sati 2 ba na san zai yi aure. Shi ne yaudarar da ban ji daɗin ta ba. Na ji babu daɗi sabida har na kwanta a asibiti. An taɓa min kyautar da na ji daɗin ta kuma a lokacin da ban yi zato ba, ban yi tsammani ba. Ƙawata ce ta yi min kyautar. Kyautar dai kayayyaki ne haka ta cika akwati guda da su ta bani. To na ji daɗin kyautar nan, bana mantawa. Gaskiya na samu nasarori sosai a rayuwa waɗanda ban yi zato ba, ban yi tsammani ba. Akwai ƙalubalen da na samu ya tsaya min a rai kuma. Wannan kawai na bar shi ne a zuciyata. Amma in na tuna shi ina jin babu daɗi gaskiya. Akwai abin da nake tunawa nake jin daɗin shi sosai. Idan na tuno da ranar da na yi taron birthday na, irin yadda na cika mutane sosai. Ɗan wasu garuruwan ba dama dai gaskiya. Mutane sun cika sosai. To ina jin daɗin wannan abu. To, ni dai saƙon da nake da shi ga masoya na, ina muku fatan alkhairi. Ina muku addu'ar nasara a duk inda kuke. Kuma ina musu albishirin cewa Binta Siga 2 tana tafe insha Allah za a saka musu ita.